Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, wanda muke kawowa ma al'umma daga Nasiha TV Zuntu duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8. A yau muna ɗauke da wani babban bako namu, Comrade, a cikin shirin namu na Honorable Mustapha Aliyu Abdullahi Yariman Damau, wanda za mu gabatar da shi. A Comrade, salamu alaikum.
Anu alaikum salam.
Mutane za su ji wane ne sunanka kuma wane ne kai?
To, alhamdulillah. A sunana Kwamar Salisu Rabiu Ali Zuntu, wanda ina riƙe da position na mukamin shugaban marubuta na shiya ta ɗayan jihar Kaduna, matakin jam'iyyar PDP. Kuma ni ne shugaban marubuta na gidan sanatan shiya ta ɗaya, Barista Ibrahim Khalid Mustapha Soba. Alhamdulillah, ina godiya da wannan gayyata na da wannan gidan TV ta kai.
To, a Comrade, idan na fara da tambayanka, ko za ka faɗi wa al'umma da yaushe ne Honorable Mustapha Aliyu Abdullahi Yariman Damau ya ka tsunduma harkar siyasa?
Alhamdulillah, kusan in ce wannan tambayan mun daidai gaba, kuma a daidai wannan lokaci tana da matuƙar muhimmanci jama'a da sauran al'umma su ji don su fahimci inda abubuwa suke. Honorable Mustapha Aliyu Abdullahi Yariman Damau ya shigo harkan siyasa tun tsakanin 2016 zuwa 2022, wanda a shekarar 2016 zuwa 17 ba ya yi irin ficen nan ba ne gaskiya zuwa wancan lokaci.
Wato bai sanayya ba cikin mutane.
Yawwa, so ya sanayya ne daga shi, ya samu sanayya ne cikin al'umma daga shekaran 2021 zuwa 2021 zuwa 2022, har Allah ya kai shi matakin zama ɗan majalisa a shekarar 2023.
Na'am. To, gashi ya shigo harkan siyasa kuma har Allah ya ɗaura shi akan nasara, ya zama cikakken zaɓaɓɓe ɗan majalisar tarayya na ƙaramar Ikara da Kubau. To, idan mun tambaye ka menene cikakken aikin ɗan majalisar tarayya, ko al'umma za su fi fahimta da menene ake nufi da wannan kujera?
To, alhamdulillah, ita wannan tambaya kusan a buɗe take, wanda kusan mutanen mu kowa da kowa ya sani, sai dai waɗanda ba su sani ba, waɗansu mu kuma sun sani, sukan danne ne a ɗauki aikin shugaban ƙaramar hukuma a ta hallaka shi akan ɗan majalisar tarayya, ko a ɗauki aikin ɗan majalisar jiha a ta hallaka shi akan ɗan aikin ɗan majalisar tarayya. Yana faruwa irin wannan.
Ko na sanata.
Ko na sanata gabaki ɗaya, duk bayan da baya faruwa, ko kuma a ɗauki aikin da ciyaman ne zai iya yi ko sanatan zai iya yi, a ce ɗan majalisar tarayya ne zai iya yi. To, duk yana faruwa. A iya sanin mu da kuma iya bincike da muka yi, muke kallo daidai gwargwado na sanayyar mu, aikin ɗan majalisar tarayya kusan in ce kare doka ne tare da kulawa da kasafin kuɗi da kuma roƙo ma al'umman yankin shi abubuwan da suke buƙata wanda ya kasance a ƙarƙashin kujerar shi yake. Zan maka misali da abu guda ɗaya zuwa biyu. Idan ka kalli yanda kamar sanatan mu na Zone 1 yake da shi da Ibrahim Khalid, kusan in ce wa da ƙani ne. Dalilin cewa wa da ƙani ba wai na zumunci ko gida ɗaya ko wani abu ba, a'a.
Wato girman kujera.
Girman kujeransu, wannan yaya ne, wannan ƙani.
Wannan
Abin da yayi su za su turo ma ƙanninsu ƙasa, ko kuma abin da ƙannin su za su tura ma yayyinsu na sama su gani. Daga nan har a samu daidaito, a tabbatar da an samu abin da ake buƙata, sai su zo su haɗu ga baki ɗaya, sai a ƙaddamar da wannan doka.
Don a biya al'umma buƙata.
Don a biya ma al'umma bukatansu. Kuma duk muka kalla yanda abubuwan suke, ga su nan a bayyane suke. Ɗan majalisa yana da ikon kare doka da kasafin kuɗi da duk abin da yi ma dokan ƙasa kwaskwarima, da aikin su ne wannan. To kaga wannan wani abu ne wanda ba za ka ce ɗan majalisar tarayya ana mai budget ba, ko ana ɗaukan wani kuɗi a bashi na abin nan, sai dai irin constituency project haka da sauransu, kuma shi ma zuwa yake irin wayannan.
Wato in dai na fuskance ka, su 'yan majalisa irin wa'annan nasu roƙo ne kenan. Idan sun samu nasara, gwamnatin sama ta duba musu, Sai su gode wa Allah, in kuma bata duba musu ba sai ya zama akwai baraka kenan.
Gaskiya ne, nasu roƙo ne daga sanata har ɗan majalisar tarayya, dukkan su roƙo kawai suka iya, za su roƙo ne don a taimaki al'ummansu. A kamar in ban manta ba, shekaran 2022 in ka kalla akwai hanya da ɗan majalisa, an sani cewa ba kuɗi ba ne, ba wani abu ba ne, roƙo ne sunan wannan. Akwai wata hanya a cikin garin an ce wanda roƙo ce je yayi kwalta ne zunzurutun ta, ya roƙa ne ya sa a yi. To kaga wannan ba za ka ce za ka haɗa shi da abin da shugaban ƙaramar hukuma zai yi ba. Shugaban ƙaramar hukuma zai iya yin lissafawa da kanshi project ya je ya samar da aiki a wurin da ya dace. Shi kuma ɗan majalisar tarayya in ka kalle shi zai je ya roƙo ne, idan ya roƙo ya zo ya nuna inda za a yi. Hasali ma kuɗin ma bai san ta ina su zo ba, ba kuma za su zo hannun shi ba, bai da wata alaƙa da wannan kuɗin. Ɗan kwangilan ma bai da alaƙa da shi, ballantana kuɗi. Ya roƙo ne direct can za su ba ma ɗan kwangila, zai zo ya aiki. Kusan wannan yana cikin abubuwan da muke kallo a matsayin aikin ɗan majalisar tarayya.
Wato idan na fuskance ka, in ya roƙo gwamnati ta amince cewa za a yi, shi ya gama nashi.
Ya kammala.
Amma maganar ya aiki zai zo, wa zai yi, ina kuɗi, bai san ta ina hau balle a sauka.
Duk wannan ba layin shi ba ne. So abu ne gaskiya da gaskiya a buɗe yake, suna kuma bakin ƙoƙari a matsayin su na wakilai waɗanda al'umma suka tura su.
To yanzu idan mun koma na tambaye ka, wani irin ayyuka ne shi wannan Honorable Mustapha Aliyu Abdullahi Yariman Damau yaka gudanar tsakanin Ikara da Kubau a ƙarƙashin kujerar shi, kuma ƙasa da shekaru 2 da suka shuɗe bayan hawan shi mulki?
To alhamdulillah, ita ma wannan ka so samun inda yake mun ƙaiƙayi, wanda mu a tarihin Ikara da Kubau da kuma karkara duka da sauran wurare da ba a rasa ba, an yi 'yan majalisu masu yawan gaske. Ba za a iya cewa wane bai iya ba ko ya gaza ne, amma dai abin da ya bayyana, hannu ya taɓa, ido ya gani, kunne ya ji, shine irin aikace-aikacen da ɗan majalisar tarayya Honorable Mustapha Aliyu Abdullahi Yariman Damo ya zazzaga su a wannan ƙasa da shekara 2, suna da matuƙar yawa, wanda yanzu ina ce zan bayyana su ga baki ɗaya za mu iya cinye duka lokacin ma da muke da shi a wannan wurin.
Saboda yawan su kenan.
Saboda yawan su insha Allah. Akwai, ina jin in ban manta ba, akwai ayyuka da yayi su guri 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 guri, sa'an nan kuma ya gina masallata, ya gina masallatai kuma again. So in muka kalli wannan, wani abu ne wanda za mu kalle shi mu juya kan shi. Tashin farko, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ikara Kubau a zauren majalisa ya samar da motoci na hawa wa 'yan siyasa da wasu daga cikin al'umman gari, sun haɗa da manyan motoci kamar 406 haka da hondoji da sauransu da ba a rasa ba, wanda nan mu ce ya yi halarci ne ga mutanen da suka mishi halarci, suka yi ɗawainiyar shi, ya mai da biki ne a wurinsu. Ya ba da motoci sun kai guda 40 da wani abu. Anda yawa, wanda akalla su ma mun kalla wannan wani ɗaya daga cikin ƙoƙarin su ne. Sun sha bamban, ya sha bamban da sauran irin mutanen mu haka. Wani za ga mutane sun zaɓe shi ne ya je yana ta tara kuɗi, plan ɗin shi yaran shi ne da sauransu. So mun kalli wannan a matsayin shi ma wani abu da ya samu nasara ta nan ɓallon.
To masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na tattauna da yake zuwa muku da ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na Asabar. A nan za mu dakata a wannan shiri namu saboda halin lokaci da injiniyan yake nuna mana lokaci yayi, duk da ba mu kawo ƙarshen shirin ba. Insha Allahu a shiri namu na gaba za mu tara daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.